Assalamu alaikum, sunana Abdulaziz Dan Small, producer a masana'antar Kano. Na ji bayanin da Soja Boy yayi akan masana'antar tun da ya fara ba wanda ya taɓa ɗaukan kuɗi ya bashi. In akwai wanda ya taɓa bashi ya ɗaga hannu. To ni na ɗaga hannu, ni na san na taɓa ba Soja Boy kuɗi, wanda ya zo ya min aikin Barauniyar Amarya, wanda kuma na je ya ambace shi a cikin list ɗin fina-finan da yake cewa ya yi. Ni kuma na san na bashi, wanda Abdul Gai shine production manager na, da shi ne shawarar duk abin da ne. Farkon zuwansa ya mun kwana 4, na ɗau ₦200,000 na bayar a matsayin kuɗin hotel ɗinsa. Na biyu ya ƙara dawowa, na ƙara bashi da ya mun kwana 2, don kwana ɗaya ma da wuni ɗaya ne, na ƙara ɗaukan ₦100,000 na ƙara mai kuɗin hotel a ran da ya zo. Sannan na ƙara ran da zai tafi, na ɗau ₦50,000 na bashi, na ce, "Soja Boy, ka ƙara mai." Na duk wani abin kuma mun yi ne da shi cikin girmamawa da mutuntaka, saboda cewa ba zai ciniki da ni ba, ko ba yadda ban yi da shi ba, ya nuna ai ba wannan tsakanin da shi, kawai in je in payment din hotel ɗinsa kaza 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 kaza, in ya tashi tafiya kawai in zuba mai mai. Kuma haka ne na yi shi, kuma ina tunanin mun yi shi cikin mutuntaka da daraja, ina tunanin akwai zumunci. So amma a irin maganganun da na ji ban ji daɗi ba. Kuma waɗannan abubuwan ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu dinga ƙoƙari muna wa junan mu adalci, dan na san wannan kuɗin da na bashi, ko jarumi babba wanda ya fi shi zan iya ɗaukan kuɗin nan in bashi ya yi farin ciki da su a tunanina a dai wannan kwanakin da muka yi. Na gode, wassalam, ina maka fatan alkhairi.